Hello everyone, I am the CEO of MTFE Group. My name is Benjamin.
Al'umma suna ta samun kuɗaɗe a cikin MTFE, don haka mutane na, ba za a bar ku a baya ba. Kasuwanci kasuwanci ne na MTFE. Wannan kasuwanci ba wai irin na platform ba ne, balantana ka yi zaton ko kuma ka yi tunanin anytime za a iya guduwa da kuɗinka. Kuma shi MTFE ba kasuwanci ne na cryptocurrency ba. Balantana har ka yi tunanin cewa mahaukacin faɗuwa zai iya zuwa ya same ka wanda zai iya rusa jarinka. MTFE forex trading ne wanda ake nufi da broker. Kasuwanci ne wanda ake yin sa ta hanyar yanar gizo-gizo wanda za ka ba da jarinka kawai a dinga jujjuya maka kuɗaɗenka. MTFE shekaransa 4 zuwa 5 a yanzu suna aiki, amma na kawo AI ko kuma artificial intelligence, ƙara wato ainihin kasuwanci ɗin ya zama ingantacciya sai kwanan nan ta hanyar kawo robot. A maimakon da a baya za ka je ka nemi ilimin broker ne, ka nemi ilimin cryptocurrency, ka ƙware, ka zo ka sa jarinka, ka dinga kula da hanyar riba da kuma jari. To sai aka yi wani artificial intelligence ko kuma mu ce robot wanda a yanzun nan shi kaɗai zai dinga kawai jujjuya maka wannan kuɗin kai kana zaune a gida. An koyar da wannan robot ɗin ta hanyar ƙwarewa da kuma wato ainihin sanin kasuwanci na forex trading wanda zai baka riba banda faɗuwa zalla. A taƙaice dai a yanzu idan ka sanya kuɗinka ba kai za ka yi kasuwanci ba, ba su za su maka kasuwanci ba. Robot ne zai je maka kasuwanci ta hanyar kawo maka ribanka ya ajiye maka da kuma uwar kuɗinka. A yanzun nan idan ka sa riba ko kuma ka sa uwar ka sa jari a MTFE, so kana da daman cire ribanka da kuma uwar kuɗin a anytime kake so. Ya ake samun kuɗi da MTFE? Da yawa daga cikin mutane suna kokwanto akan samun kuɗin MTFE. Wannan da kuke kallo shi ne wanda ya ƙirƙiri MTFE, wanda ya kawo artificial intelligence ɗin ya ɗaura a kan application ɗin. A shawarce dai a yanzu MTFE idan kana da riba, kana da wato ainihin jari, kana da uwar kuɗi at least miliyan 1.5 ko miliyan 1 ko 200,000, ku ne da riba, ku ne da samu, masu mahaukacin jari kenan. To domin robot kawai zai karɓi wannan kuɗin naka ya je shi kawai ya dinga yawo a duniya yana kasuwanci na forex trading, yana ajiye maka riba, kuma shi baya shiga, an ilmantar da shi ta hanyar ba da riba. Ana iya faɗuwa amma na an fi samun riba anytime, kawai murna za ka yi kuma a wayarka za ka dinga yin wannan kasuwanci ɗin. MTFE hanya ce wanda ake samun kuɗi yadda ba ka tsammani. Riba ake samu tsantsa, babu yawan faɗuwa a cikinsa. An yi analysis ko kuma an yi bincike kan cewa MTFE baya ba da riba a cikin, baya ba da faɗuwa a wata sama da sau uku. MTFE kawai riba yake bayarwa, baya ba da faɗuwa, bai wuce ya baka faɗuwa sau uku a wata ɗaya ba, wanda kullum zai baka kenan riba. Alal misali a ce a yanzu idan ka sa dala 2,000 a MTFE wanda bai wuce miliyan 1.5 ba, a kullum kulle yaumin yaumin za ka dinga samun sama da dala 51 da kuma zuwa 70, ko dala 70 ko kuma dala 51. Hakan yana nufin kullum 57,400. Idan aka yi wata ɗaya ka riga da ka ƙara riba akan wannan uwar kuɗi wanda ya ƙaru a kanta. Alal misali a yanzu ana nufin fa kana da miliyan 1.5 wanda ka sa ta a gefe tana nan a ajiye, kuma ga nan wannan 1,700,000 ta ƙaru a kai, ta mai ƙaru a kai ne. Yanzu at least kenan kana da kusan miliyan 4 a cikin wallet naka na MTFE a cikin wata ɗaya, wanda anytime za ka iya kwashe su tare da uwar kuɗinka. Wannan a wata ne za ka samu wannan riba na 1,700,000 idan ka sa mila 1.5. Ok guys, za mu yi magana akan yadda ake samun kuɗaɗe da MTFE.
Okay. One to go. MTFE. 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 Love it all.
Ina da namban waya WhatsApp da zan baka ka mun magana domin sanin yadda abun yake.